Ya tabbatar da ibadu na musulunci, ya tabbatar da halaye na musulunci, ya kuma tabbatar da mu'amala irin ta musulunci. Innama bu'istu li'utammima salihal akhlaq aw makarimal akhlaq. An aiko ni ne domin in cika wa mutane ɗabi'o'i da halaye masu kyau. Hadisin da zan buɗe mana da shi wannan ya zama kamar shimfiɗa, ko da baka riƙe komai da aka gabatar ba, idan ka riƙe wannan hadisin da zan yi shimfiɗa da shi, to shi ne tushe a cikin bayani akan mu'amala a musulunci. An tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, wane mutum ya fi kuma wane aiki ya fi? To tambayar biyu ce: wane mutum ya fi kuma wane aiki ya fi? Saboda sahabbai sun kai matuƙa wajen son a umarce su su yi ko a hana su su hannu, hatta kai mutum yana tambayan wani aiki Allah ya fi so, wani aiki ne ya fi dacewa, wane ne ya fi kaza. To Annabi alaihi salatu wassalam yakan ba kowa amsa gwargwadon yanayin shi mai tambayar. To amma a wannan hadisi wanda Sheikh Muhammad Nasir Addini Albani ka cikin Silsila Sahiha daga Abdullahi dan Umar, Annabi alaihi salatu wassalam da aka tambaye sai ya ce: ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Wanda Allah ya fi so duka a cikin mutane, wanda ya fi amfanar mutane, wanda ya fi amfana. Ku kula da kyau, amfana, anfa'uhum. Dama an hausantar da kalmar amfana, wanda ya fi amfana. To shi annafu ɗin nan akwai annaf'ul madi, akwai annaf'ul ma'anawi. Wani amfaninsa ilimi ne zai baza, wani amfaninsa kuɗi ne zai bayar, wani basira, wani hikima, wani ilimi, wani kowane ɗan adam akwai wata baiwa da Allah ya masa wanda wani zai iya amfanuwa da ita. Da haka shi yasa ya ce annafu dunawi wal ukhrawi wal qasir wal muta'addi. Duk wani amfani da wani zai samu da kai, ka amfanar da wani da baiwa da basira ko da kuɗi ko da ilimi da Allah ya maka, to a wajen Annabi alaihi salatu wassalam kai ne Allah ya fi so. Khairun nas anfa'uhum linnas, ahabbun nas ila Allah anfa'uhum linnas. Kun ji amsa ta farko. Sai ce wa ahabbul a'mal ila Allah azza wa jal, ahabbul a'mal, aikin da Allah ya fi so kuma a wannan babin, sururun, sururun yudkhiluhu ala muslimin, sururun yudkhiluhu ala muslimin, farin ciki da za ka shigar da shi a rayuwar wani, ka shigar ma da wani farin ciki, ka shigar ma da wani alheri. Wannan shine abu na farko cikin ayyukan da Allah ya fi so a cikin wannan babi na mu'amala. Sai ce au ya kashifu anhu kurbatan, au ya kashifu anhu kurbatan, ko kuma ya yaye masa. Abu na biyu, ya yaye masa damuwa. Ka yaye wa mutum damuwa. In baka iya sa masa farin ciki ba, to yaye masa damuwa. Sai ce au ya qadi anhu dainan, ko kuma ka biya masa bashi. Ana bin sa bashi na kuɗin haya, ko bashi na school fees, ko bashi na asibiti, ko bashi, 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 bashi. Ka je ka tarar da wani yana cikin damuwa, ka ce me damuwarka? Ya ce bashi. Ka ce ba komai, zan biya ma. Au tadrudu anhu ju'an, ko kuma ka kore masa yunwa, ka raba shi da yunwa. Raba mutum da yunwa iri biyu ne: akwai raba mutum da yunwa nan take, akwai raba mutum da yunwa mai dogon zango. Mai gajeren zango, ka ɗauki dafaffen abinci yanzu ka bashi.
Ko ka ɗauki ɗanyen abinci ka bashi ya je ya dafa. Mai dogon zango ka koya masa sana'ar da zai je ya yi inda zai dinga cin abinci. Amma an ce ka koya wa mutum kamun kifi ya fi ka bashi kifi gasasshe. Na to dan ka koya masa kamun kifi, to zai ci na yau, ya ci na gobe, ya ci wataƙila har shi ma sai ba wani. To da haka wannan yana cikin aw tadrudu anhu ju'an. Annabi alaihi salatu wasalam bayan ya lissafo waɗannan abubuwa, sururun yudkhiluhu ala muslimin aw yakshifa anhu kurbatan aw yaqdi anhu daynan aw tu'ridu anhu ju'an, sai ce wali an amshiya ma akhin li fi hajatin ahabbu ilayya. Mu tafi tare da wani mai buƙata, in raka shi ko in shige masa gaba ko in masa hanya ya biya bukatarsa. Sai ce me? Ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid, ya'ani masjid al-madina, shahran. Kula da kyau, in kama hannun mutum ce da Allah ina son da Allah ka taimaka min, ka shigar da ni, ko ka yi min hanya, ko ka tsaya min, ko in na zo da kai za a yi min, ko in na ce kai ka turo ni za a yi min, ko in ka bani takarda za a yi min, za a bani, ko za a tare min, ko za a kiyaye ni, ko in ka tsaya min ba za a cuce ni ba, ko in aka ji ina tare da kai zan amfana. To Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in yi wannan ya fi na itikafin wata guda a masallaci na. Masallacin Annabi alaihi salatu wasallam in kai itikafi a cikinsa ba fa sauran kamar masallatai ba ne. To ya ce ya fi ka shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai itikafi wata guda. Sai ya ce wa man kaffa ghadabahu, wanda ya iya yi ma fushinsa linzami, satarahu Allah, satara Allah auratahu, Allah zai rufa masa asiri. Duk wanda yake haɗiye fushi, dan za mu ji a cikin bayanan da Malam Ibn Qayyim ya mana cikin Madarijus Salikin, cikin abubuwa guda huɗu da suke rushe ɗan adam su munana shi a wajen mu'amala, a ciki akwai gadab, da abubuwa guda takwas da shi kansa gadab ɗin yake haifarwa. Kisan kai a cikin gadab ne, faɗa, yage-yage, kashe-kashe, duk a cikin fushi ne. Bisa ce la taghdab, faraddada miraran la taghdab, wal kazimin al ghayza wal afina 'anil nas. Wa man kazama ghayzahu, wanda ya haɗiye ko ya riƙe fusatarsa da yunƙurin ɗaukan matakinsa, walau sha'a an yumdiyahu amdahu, da zai so ya zartar da wannan abin zai iya zartar da shi. Mala Allahu qalbahu raja'an yawmal qiyamati, shi kuma wannan Allah zai cika zuciyarsa da fatan zai shiga aljanna tun kafin ya shiga aljannar. Domin alkiyama tsorace ake. In kai Allah ya sa maka amnu da amanu da imanu, to ka riga ka wuce. Sai ce wa man masha ma akhihi fi hajatin, wanda suka tattaka, ya tattaki da ɗan uwansa, fi hajatin, don biyan buƙatar ɗan uwan, hatta ta tahayya lahu, har wannan buƙatar ta yi masa sauƙi, aka samu buƙatar cikin sauƙi, asbata Allahu qadamahu, Allah zai tabbatar da ƙafarsa, digadigansa, yawma tazulul aqdam, ranar da ƙafafuwa suke zamewa. Wa inna su'al khuluq, mummunan hali, yufsidul amal, yana ɓata aiki, kama yufsidul khallul asal, kamar yadda aka ɗauki faro-faro ko wani abu mai gafara a ciki aka zuba shi a cikin zuma, sai kaga ya disa shi zaƙin zumar. To haka nan wato mummunan hali yake ɓata wato ainihin aiki. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan babi, yanzu kun fahimci dai a babin da muke magana, mun ce addini akwai aqida, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai akhlaq. Wani babi muke magana kai? Babun mu'amala. Kalmar mu'amala daga amala ne, yu'amilu mu'amalatan, abin da mutum biyu suke yi.
Shi ake kira mu'amala. Mu'amaltuhu wa amalani, kai ne fa'ilun maf'ulun, shi ma fa'ilun ne maf'ulun. To sai a kawo wannan sigar, sai a ce suna mu'amala, ma'ana suna cuɗanyar juna. Muna cewa cuɗe ni in cuɗe ka, su ko Balarabe sai ce mu'amala, shi da yake yafi balaga. Mu ko sai mu ce cuɗanni in cuɗe ka, ko mu amfani da kalma ɗaya, zamantakewa. Sai wata kalma ce ‘yar uwa wannan? Ya iya zama da mutane, kalma ɗaya. Ya iya mu'amala da mutane, yana da sauƙin hali, yana da me? Kawai ci hali ɗaya ne a karama kalla, dunkulewa ke so a yi gaba ɗaya. Sai da haka zamantakewa, cuɗannin cuɗe ka, shine mu'amala. Abin duk da ba kai kaɗai za ka yi ba a duniya, to yana cikin babin mu'amala. Shi yasa malamai suka ce Suratul Araf aya ta 199, a nan ne Allah ta'ala ya fito da tushen mu'amalar zamantakewa, ce khuzul afwa wa amul bil urfi wa a'rid anil jahilin. Wannan aya ta yi mu'amala, ta yi magana akan matakin ƙarshe na yadda mutane zai zauna da mutane. In kana son ka zauna da mutane, to sai ka kai matakin ƙarshe wajen iya mu'amala da su. Matakin ƙarshe wajen iya mu'amala da mutane shine an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa ta'fuwa amman zalamaka. In zaka iya kaiwa ƙoli ƙoli shine ka jema ka sadar da wanda yanke maka, ka bawa wanda ya hana ka, ka kuma yi afuwa ga wanda ya zalunce ka. In za ka iya, to ka kai ƙoli ƙoli. Shi ake kira akhlaqul kibar, halin manya. In ka ga mutum yana sai na rama, to ƙaramin mutum ne. Ni zai wa haka, bari in samu dama ya sha mamaki, to ƙaramin mutum ne. Babban mutum sai ce la tasriba alaikum al-yawm izhabu wa antum tulaqa. Shi babban mutum baya jira ranar ɗaukan fansa, saboda shi lokacinsa ba na jiran ɗaukan fansa ba, na ci gaba da alheri ne. To ni yawa haka, bari Allah ya kai mu ya sha mama. To wannan ƙaramin mutum ne. Haka na da lokacin da zaka tsaya kana jiran karama. Akan ce addinin mu'amala, amma wannan ba hadisi ba ne, karin magana ne. Na hadisin addinin nasiha, addinu an nasiha. Ƙarƙashin wannan ne Ibnu Qayyim yake cewa idan baka karanta hadisan mu'amala gaba ɗaya ba da yadda ake zama da mutane ba, to ka riƙe kalmomi guda uku. Duk hadisan da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, almu'minu mir'atu akhihi, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, wal mu'minu man aminahu an-nasu fi dima ala dima'ihim wa amwalihim. To duk baka riƙe waɗannan hadisan ba, ka riƙe kalma uku. Gaba ɗaya hadisan abin da suke koyarwa kenan, shine bazalun nada, bazalun nada, kafful aza wa ihtimalul aza. Kafful bazalun nada, bazalun nada, annada, duk abin da Allah ya baka, kai ma ka ba wani. To haka sai ka duba ka ga, to ni me Allah ya ban, kai me Allah ya baka? In kuɗi ya baka, ka saki kuɗin. In mulki ya baka, ka saki mulkin, kai adalci. Idan ilimi ya baka, ka saki ilimin. Idan basira ya baka, koyar da basira. Idan hikima ya baka, koyar da hikimar. Idan alfarma ya baka, bayar da alfarmar. Kakka taskace alfarmarka, ka buɗe ta kowa ya amfana. Kakka cushe matsayinka, buɗe shi, a ce shi ne ya min hanya na yi kaza, shi ne ya taimaka min na yi kaza, shi ne ai ta cewa shi ne, shi ne, shi ne, shi ne, ya zama abin da Allah ya baka nan ya bazu, ya yaɗu, kowa ya amfana. Shi ne bazalun nada. Kai, annada ya fara daga abu uku.
Da ka gamu da mutum, mafi ƙarancin abin da za ka yi masa abu uku, su ake kira muftahul alaqa: at-tabassum, at-tabassum, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. In baka da koko, kawai ka saki fuska, kai ta mutane murmushi, sai a tarbuta maka assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum jama'a, assalamu, masha Allah, alhamdulillah. Tabassumuka fi wajhi akika sadaqa. Walau an talqa akaka biwajhin qalqin. Ko da ka haɗu da mutum, kai fara'a, kai murmushi, ka saka masa fuska. Ai suna cewa shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa tabarma. Akwai gurin da za ka je, a fuska za a kore ka. Da an turɓune fuska, an sha kunu, an ɓata rai, sai ce ka zo mu yi gaba, ina ganin gurin. Ko ba a ce ma ko ba, an kore ka, saboda wannan sakin fuska shi da matakin farko na amsa mutum. Na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me ma'anan wannan? In kai mutum, me ka karanta wa mutum? Assalamu alaikum. Me ma'anan assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh? To wanda ka haɗu da shi kace da aminci da albarka da rahama su tabbata a ganka, zai ji tsoron zaka cuce shi? La tadkhuluna aljanna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Afshu salama bainakum, afshu salama bainakum. Shi ne abu na biyu. Sai musafaha, ka ba mutum hannu ku gaisa. Waɗannan abubuwan guda uku su ake kira miftahul alaƙa, su ake fara buɗe alaƙa. Sai inda ruwa ko shayi, na'am, da ba da gurin zama. Da ja'a bi ijlin hanis, inda soyayyen nama. Maganin sa kama wani katon kofi cike da shayi, kaga shi ne tara, an tare ka da shayi, tara makalla, kyakkyawar tara kenan. Kana sauka a gurin mutum sai ka maka kofi, ya ce shayi, ce na'am shayi. To wannan duka yana cikin miftahul alaqa da mu'amala. Sannan ita mu'amala bayan an gina ta akan bazlun nada, sai kafful aza. Mai ma'anan kafful aza? Kakka cuci mutane. Duk wata abu da ake kira cuta, kakka yi ta, kakka cuce shi a addininsa. Bisa ce wala tahasadu wala tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Kakka cuci mutum da bakinka, kakka cuce shi da harshenka, kakka cuce shi da hannunka. Shine riƙe cutarwarka. Kada ka bari a ce ai shi ya cuce ni, shi ya zalunce ni. Kakka yi wannan. Sannan na uku, wahtimalul aza, da kuma haƙuri da ɗauke cutarwa mutane. In ba za ka yi haƙuri ka jure ka ɗauke cutarwa mutane ba, kullum sai a ta ganin ka a kotu, a ta ganin ka a rigima ta yi yawa, kullum ko an kai ka ko ka kai, saboda babu ihtimalul aza. Sannan ya ce a wajen babin mu'amala akwai abin da ake kira al-akhlaqul hasana. Tushen su gaba ɗaya guda huɗu ne. Akwai as-sabr, akwai al-iffatu, akwai ash-shaja'atu, akwai al-adl. As-sabru, al-iffatu, ash-shaja'atu, al-adl. Shi as-sabr, haƙuri a cikin babin mu'amala da mutane, shine tushen zama. Shi yasa malai yake cewa Allah ta'ala sai da ya bawa Annabi alaihi salatu wassalam haƙuri sau 19 a cikin Alƙur'ani, yana ba shi haƙuri akan aikin da ya ɗora masa. Wasbir ala ma yaqulun, wasbir li hukmi rabbika, wasbir wa ma sabaruka illa, fasbir sabaran jamila, wasbir fa innaka bi a'yunina, wasbir li hukmi rabbik, wasbir wa ma sabaruka illa billah. Haka Allah ya ta maimaita Annabi, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Saboda mu'amala za ka yi da mutum, shi ko mutum ɗin nan da za ka yi mu'amala da shi an kasha shi kashi huɗu. Akwai mutumin da shi kamar virus yake, virus ɗin ma COVID 2020 wanda bai zo ba ma kenan, ba COVID-19 ba ne shi. Me ya kamata a yi? Ka samu dogon distance tsakaninka da shi, kaka kuskura ka matse shi, saboda shi cuta ne, cuta ne shi. Irin wannan ba a kusa da shi, sai dai a dinga mu'amala da shi nesa da nesa, ana ɗan ba da distance kuma ana sa mask. Sannan akwai mutum ɗin nan dai, akwai wanda shi kuma kamar magani yake. Shi wancan na farko kamar cuta yake, na biyu kamar magani yake. To yaushe ake buƙatar magani? Sai baka da lafiya. Da ka ba ruwanka da shi, sai idan larura ta zo, irin larurar da ke sa mara lafiya ya je asibiti, a lokacin za ka neme shi. Da wannan an gama wannan mu'amalar, sai ka naɗa fayil ɗinka ka yi gaba. Sannan na uku, akwai mutumin da shi kuma kamar abinci yake. A yaushe ake buƙatar sa? Lokacin yunwa. In ka ƙoshi ba kai ba shi, ba shi ba kai. Amma da ka ji yunwa, yadda mai buƙatar abinci ke buƙatar abinci a wani lokaci, kai ma kana buƙatar sa ne a daidai lokacin da kake da buƙata irin ta mai jin yunwa. Da an gama wannan shikenan, kalas, sai kama gabansa, ka kama gabanka. Akwai wanda shi kuma buƙatarsa gare ka ko gare shi ko gare ka kamar numfashi ne. To ya yake shi kuma? Numfashi kana buƙatarsa duk bayan sakan guda ne ko sakan biyu ko sakan uku? Ko da yaushe kana buƙatarsa. To ba za ka yi nisa da shi ba. Yadda kake buƙatar numfashi, haka kake buƙatarsa. Ka akwai wanda ma kamar atishawa yake, in ka face shi sai ka ce alhamdulillah. In ya fita daga jiki to alhamdulillah. In an ka face shi sai ka ce alhamdulillah. Sanin mutane da yadda za a zauna da su, shi yasa aka tarbiyyantar da annabawa ga baki ɗayansu akan haƙuri. Allah ta'ala ya ce wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ka yi haƙuri kamar yadda manya-manyan annabawa, jigajigan annabawa suka yi haƙuri. In ka duba tarihinsu za ka ga irin haƙurin da suka yi. Sana al'iffat, abu na biyu, kamewa. Ita kame wannan ita take hana abubuwa da dama. Ita take hana sata, ita take hana ƙwace, ita take hana zina, ita take hana luwaɗi, ita take hana maɗigo, ita take hana duk wasu shan giya, duk wani abin da sha'awa ce kawai ta jiki. To za ka kame ga barinsa in ba wanda Allah ya halatta maka ba. To a cikin wannan babi mutum zai zama a cikin babin wannan mu'amala zai amfana da wannan hali na biyu. Sannan na uku, ash-shaja'a. Ash-shaja'a hissiya da ma'anawiya. Shaja'a, ƙarfin hali, ƙarfin zuciya, ƙarfin jiki, lafiyar jiki, sarrafa jiki a inda ya dace. Wannan shaja'a za ta sa ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, kuma ka nisanci abin da ya dace a lokacin da ya dace. Sai ce domin a wannan babu ana samun abubuwa guda biyu wanda ɗan adam yake faɗawa, shine ifradun nafs ko kuma tafari'un nafs. Ifrat fil quwwa aw ifrat fil dhaf. Wani ya yi rauni da yawa, saboda rauninsa da yawa yake cutuwa a cikin babin mu'amala. Wani ya yi tauri da yawa, saboda taurinsa da yawa ake cutuwa da shi a cikin babin mu'amala. Kun gane? In kai rauni, kai rauni da yawa, ka kai ƙasa, to a cikin babin mu'amala kai za a yi ta cuta. In kuma kai tauri, kai tauri da yawa a cikin babin mu'amala, kai kuma sai kai ta cuta. To abinda ba a so, ba a so ka cuta, ba a so a cuce ka. Saboda haka waɗannan halaye guda biyu su za su hana ka yi cuta, su za su hana a cuce ka. Sannan al'adil, adalci. Shi adalci yadda ake fassara shi ba fa haka yake a shari'a ba. Mutum ne yake da mata guda biyu, ɗaya mai jiki ce, ɗaya mai ƙaramin jiki ce.
Sai ka kirawo mace tela ta ɗinka musu hijabi, sai ta ce wannan za ta ci yadi 10, wannan za ta ci yadi 4. To adalci shine sai ka ba wannan yadi 10, sai ka ba wannan yadi 4. Ba daidaito ba kenan. Bambanci tsakanin mutane, an fassara daidaito ake fassarawa da adalci. Daidaito kuma sai ka ba su yadi hurhudu, sai ka kalli ƙaramar sai ka ba da yadi hurhudu, kaga wannan ba zai ishe ta ba. Ko ka kalli babbar ka ba da yadi goma goma, kaga wannan ita kuma yayi mata yawa. To abin da ake so, wada'u shay'i fi makanihi la'iqi bihi, a sanya abu a inda ya dace sanda ya dace, shine adalci. Amma daidaito shine a raba daidai da mai buƙata da mara buƙata. Shi kuma adalci a duba kowa a bashi haƙƙin da ya fi dacewa da shi. To saboda haka adalci yana cin abin da ke kawo zaman lafiya a tsakanin al'umma. Shi sa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Sannan abin da ke rusa mu'amala tsakanin al'umma shine jahilci, rashin sanin haƙoƙi. Na biyu, zalunci. Na uku, sha'awa, sai ka shiga haƙƙin wani. Na huɗu, fushi, fushi wajen mu'amala. Sai za ka ji mai fushi mutane suna tsoron mu'amala, ce mutum yana da fushi. Mutane su suke bayanin halayen mutane. Duk wanda ka zauna da shi shekara 1, 2, 3, 4, za ka ji mutane suna gaya malinsa, wane yana da fushi, ko wane yana da faɗa, ko yana da haƙuri, ko yana da juriya, ko yana da kamewa, ko yana da son jama'a, ko ba shi da magana, ko ba shi da surutu, ko ba shi da juriya. Saboda yau da gobe dole sai an fahimci halinka da abin da ya fi rinjaye akan rayuwarka. Kai ma yanzu da ake maganan nan, ka san inda kake da rauni da inda kake da daidai. Kowa ya sani, ni ma da aka faɗa na ji nawa, to kowa ma ya ji nasa shi ma. Me yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya jaddada mana kyautata hali a cikin babu mu'amala? Saboda kyautata hali a cikin babu mu'amala yana cika imani. Mu'amala ba ta samar da imani, amma kuma tana cika imani. Iya mu'amalarka, dan ka iya mu'amala sosai baka da imani, to ba inda zaka. Mutane za su amfana da kai, za su zauna lafiya da kai, za su yabe ka, amma a cikin babin addini ko kai ba komai ba ne, saboda imani shi yake fara ɗirsa, sai mu'amala mai kyau ta biyo baya. Shi sa Annabi alaihi salatu yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Wanda suka fi cikar muminin da ya fi cikar imani shine wanda ya fi hali da ɗabi'o'i masu kyau. Yace wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, zaɓaɓɓunku, zaɓaɓɓe ba wanda aka jefa ƙuri'a ba, a'a, zaɓaɓɓe wanda aka tabbatar cewa ya ci zaɓe, tenuwarsa ta dindindin ce, shine zaɓin da matarka ta yi ma. Na'am. Akwai tambaya da taɓa yi, na ce yanzu za a yanke maka hukuncin kisa bisa wani laifi da kai, sai aka ce a ba matarka duk abin da ta yanke shikenan. In ta yanke ka tafi, ka tafi, in ta yanke a ƙyale ka, a ƙyale ka, ka yadda a bata? To in baka da irin wannan mata a gida da imaninka da ita ya kai wannan matakin, to laisa bi khiyarikum. Ma min shay'in athqala fi mizan al-mu'min yawm al-qiyama min khuluqin hasan. Babu wani abu bayan imani da ke cika ma'aunin mutum ranar alkiyama irin halaye masu kyau. Hali mai kyau kuma ana ganin sa ne daga mu'amala. Wa inna Allaha yubghidu al-fahish al-bazi'a. Allah baya son mai fitsara mara mutunci.
Kaka kuskura mutane su yi maka hukunci da cewa wane wallahi bai da mutunci. Ko a ofis ɗinka ka bari mutane suna cewa fayil ɗinka ya shiga ofishinsa, inna lillahi, fayil ɗinka yana gabansa, inna lillahi, ka mutu. Shi zai sa maka hannu, ka gama yawo. Kuɗinka sun shiga hannunsa, aya, ka mutu. Shi ka ba ajiya, ayya, ka tashi daga aiki. Wannan mutum ya kai wannan matsayin ya gama yawo. Supervisor, a ce supervisor ka ne. Wato za ku gane mu'amala hatta a jami'a, kowane malami da kwas ɗinsa ɗalibai sun gane shi, sun san mai sauƙi, sun san mai taimako, sun san mai tauri, sun san ɗan dauri, sun san mai tashin mutum, sun san mai dankwafe mutum. Duk kuma wannan a cikin babu mu'amala ce tsakaninka da ɗalibai. Yasa wani da a ce jarabawa ne ta fito, in ba ta fito ba to kana ruwa. Saboda wani shi burinsa a ce ya kada ɗalibai da yawa, shi baya tashin mutane sai dai ya kada su. A wani sai ka jana ni aini mugu ne, ba a cin jarabawa ta, ba a wucewa. Na'am, a cikin babu mu'amala wannan ya gama yawo. Haka mu'amala takan kai mutum ya yi mu'amala, tunda mun ce da al'umma, shi sa muka cire mu'amalarka da Allah da manzo Allah da littafinsa da waye. Mu'amalarka ta farko tana farawa ne da kai kanka. Ittaqillah haythuma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan. Mu'amalarka kai da kanka shine kakka cuci kanka, kakka zalunci kanka, kakka ɗora ma kanka abin da ba za ka iya ba. Don haka Malam Ibnu Qayyim ya ce in ka baka da lafiya ka sha magani. Wannan mu'amala ce mai kyau. Inna Allaha lam yada da'an illa wada'a lahu dawa'an illa da'an wahida. Babu wani ciwo a duniya da Allah bai sa masa magani ba sai mutuwa da tsufa. Ta dawo ibadallah. Da haka kakka zauna da ciwo a jikinka ka ƙi shan magani, munana wa kanka mu'amala ne. Na biyu, kakka zauna kana jin ƙishirwa kuma ga ruwa, ko ba azumi kake ba, ka ƙi shan ruwa. Kakka zauna na uku kana jin yunwa kuma ga abinci ka ƙi ci. Kada ka gaji ka ƙi hutawa, kana jin bacci ka ƙi kwantawa, kana jin atishawa ko hamma ka ƙi, kana jin bayan gida ka ƙi, kana jin bawali ka ƙi. Riƙe bawali dama ba amfanin ka zai ba, cutar da kai zai. Haka a cikin babu mu'amala da kanka, kakka cutar da kanka a duniya ko a lahira. Shi ce mu'amalar farko. Mu'amala ta biyu da za ka yi da mutum su ne iyayenka. Iyayenka da suka haife ka, Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Al ihsan kalma ce mai faɗi da ta shigar da al ihsanu fil qawli wal fi'l, dinan wa adatan wa aqalan. Duk abin da a al'ada in an wa iyaye shi an kyautatawa, ka wa iyayenka, mutuƙar bai saba shari'a ba. Duk abin da a hankalce in ka yi shi ka kyautata ma iyayenka, ka yi shi a babu mu'amala da su. Duk abin da a addinance shari'a ta ce ka wa iyayenka, kai musu. Har a wayi gari da za a ce mahaifiyarka da mahaifinka sun haife ku ku biyar, to da za a koma gefe da babarka, ba a cikin jama'a ba, a ce a cikin 'ya'yanki wa kika fi so, wa fi kyautata miki, to in bata nuna ka ba kana da matsala. In aka koma gefe da babanka, a cikin 'ya'yanka wa ya fi kyautata maka, wa fi maka ladabi, wa fi maka biyayya, in bai nuna ka ba kana da matsala. Ka mu'amalar da za ka gina ta biyu bayan kanka shine mu'amala da iyayenka da suka haife ka. Kakka bari su kuka da kai, kakka bari su cuci da kai. Kai an ce yana daga cikin cutar da iyaye ka yi abin da za a zage ka, domin an zage ka kansu zai koma, su aka zaga. Kaka jawo musu zagi.
Kaka jawo ma iyayenka zagi. Sannan mu'amala ta uku shine mu'amala da ‘'yan uwanka ko danginka wanda kuka haɗa uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, babin zumunta, wanda Annabi alaihi salatu wassalam a wannan babi yace: "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu." Duk mai son Allah ya yalwata masa a babin arziki ya kuma ƙara masa albarka da tsawon rai, to ya sada zumunta. Kuma yace: "Man wasalaha wasalahu Allah wa man qata'aha qata'ahu Allah." Wanda ke sada zumunta Allah zai sadar da shi, wanda ke yanke zumunta Allah zai yanke shi. To a cikin babin mu'amala ta zumunta mutane sun kasu kashi uku: akwai qati'u, akwai wasilu, akwai kuma mukafi'u. Alqati wanda yanke alaƙa duka da ƴan uwansa ko da wasu daga ɓangare. Almukafi'u shine wanda in an masa zai yi, in ba a yi masa ba zai ba. Ka zo in zo, in baka zo ba zan zo ba. Shi mu'amalarsa ta zumunta ta biyan bashi ce: kai mun in maka, in baka yi ba zan maka ba. Na uku alwasil. Laysa alwasil bil mukafi, innama alwasil allazi idza quti'at rahimahu wasalaha. Yace ba me sakayya a cikin babin zumunta shine mai sada zumunta ba, shine wanda in an yanke masa zumunta yake sadar da ita. Yanzu zumunta ta koma sai me zaka bayar ko me zaka karɓo, me zaka bayar ko me zaka karɓo. In baka da abin bayarwa kuma an zo gurinka ba za ka karɓi komai ba, to a cikin babin zumunta yanzu duk ta ƙare. Kuma alama ce ta tashin alkiyama, lalacewa da taɓarɓarewar wato zumunta. Sannan sai mu'amalarka da maƙota. Maƙoci wanda maƙotaka ta haɗa ku da shi, to a cikin babin maƙotaka maƙocinka ne, sawa'un maƙocin nan iri-iri, an kasa maƙoci ya fi 50. Wani maƙoci hatta nan da kuke zaune maƙotaka ce ai. In kai haka ka shuri mutum ko ka zungure shi, layi, zaman aji, tafiya da mota, motar da ke gaban ka maƙociyarka ce, kaka buga wa mutum ko ka ƙara masa gudu. A cikin babin maƙotaka na tuƙi. Babin maƙotaka ta gida, ta ofis, ta makaranta, ta gari guda, ta unguwa guda, ta gida guda, har ta koma ɗaki guda, ta koma ciki guda. Duk wannan maƙotakar Allah sai ya tambaye ta, kuma wanda yanke ta ba zai shiga aljanna ba. Abin da ke haɗa mutane a cikin babu mu'amala a gurguje, akwai addini. Wani mu'amala addini ta haɗa su. Akwai na ƙabila, wani ƙabila su ce ta haɗa su ɗaya. Akwai ƙasa, wani ƙasa ne ko jiha ko local government ko unguwa ta haɗa su suke mu'amala. Akwai aure, shi ma babi ne na mu'amala, wani zai aura, wani za a auren masa. Akwai kuma nasaba, wani nasaba kuka haɗu da babanka da babansa da kakanka da kakansa da kakanta da innanta da waye, duk an haɗu an zama ɗaya. Akwai mu'amala ta siye da siyarwa a cikin babin kasuwanci, ka siya, da mai siye da mai siyarwa mu'amala suke yi. Akwai mu'amala a cikin babin wakala, duk wanda kace kai wakili na ne, ka je ka zartar da komai da hukunci na, a cikin babu mu'amala za ku yi mu'amala da shi. Akwai kafala, wanda za a ɗora masa nauyin kula da wani abu ko kiyaye wani abu ko tsayawa akan wani abu. Akwai zaman ma, ka tsaya wa mutum ka ce na tsaya maka a baka kaza, in baka biya ba ni zan biya, shi ma babi ne na mu'amala. Akwai mu'amala ta sharika. Sharikan nan ta kai kusan kashi huɗu a cikin babu mu'amala. Akwai sharikatu abdan, akwai sharikatu wujuh, akwai sharikatu inan, akwai sharikatu mudaraba. Saboda kowa ya amfana da kowa, musulunci ya fito da wannan tsarin. Yanzu ta iya yiwa kai kana da kuɗi, kai kana da ƙwarewa, sai ka amfana da ƙwarewarsa, shi ya amfana da kuɗinka. Sai ka ce to zo mu haɗu, ni in ba da kuɗi, kai ka juya. Kai ka iya juyawa amma ba ka da kuɗi, ni kuma ina da kuɗi ban iya juyawa ba. Sai ka amfana da kuɗi nan, amfana da juyawarka. Ko kuma kai ka iya aiki kaza, ni na iya aiki kaza, mu haɗu mu haɗa kamfani, kai kai wannan kalar, ni ne wannan kalar. Duk wani a cikin babin a sharika mutum ya duba zai ga wannan. Akwai ijara, wanda zaka ɗauke shi ƙodago ya maka aiki. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mu'amala kuka yi da shi, da ya gama ka biya shi haƙƙinsa kafin ya goge guminsa. Akwai muzara'a, akwai musaƙa.
Wani zaka ce, zo ga gona ta, ni ba ni da lokaci, ungwa iri, ungwa taki, shuka, abinda muka samu mu raba. Ko kuma ga bishiyoyi na na mangwaro ko na dabino, ni ba zan iya sha da su ba, zo ka shayar da su, sai mu raba abin da suka samar, kai kana da kaso kaza, ni na da kaso kaza. Akwai kuma abin da ya shafi wadi'a, ungo ajiye mun, shi ma mu'amala ne, don akwai amana a ciki. Akwai sulhu, akwai aro, ungo aran kaza, in ka gama amfani da shi ka dawo min da shi. Akwai tsuntuwa, wanda ya tsinci abu, shi ma mu'amala ce, za a duba imaninsa a ga zai riƙe abin da ya tsinta ko zai yi cigiya. Akwai kyauta, tana cikin babin wannan. Akwai waƙafi, akwai wasiya. Inna Allaha yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah yana son duk abin da za ka yi, ka yi mai ƙwari, ka yi mai inganci, ka yi mai kyau. Wannan hadisin da an yi aiki da shi, ba za mu ƙara shan jabin ruwa ko jabin magani ko jabin titina. Shi sa idan wannan hadisin bai zauna ba, to abin da zai ba shi da corruption. Idan aka samu corruption, to ba ka da tabbas akan ruwan da kake sha, ba ka da tabbas akan abincin da kake ci, ba ka da tabbas akan ginin da kake rayuwa ƙarƙashin sa, zai iya rufto ma kowane lokaci, ba ka da tabbas akan titin da kake tafiya, cewa zai fashe, ba ka da tabbas akan maganin da kake sha. Komai ba ka da tabbas a kansa saboda babu itiƙani. Allah yana son duk abin da za a yi mai inganci, a yi mai quality, a yi mai kyau. Haka Allah yake so. In karantawa za ka yi, ka karantawa mai kyau. In ilimi za ka ba, ka bayar da mai kyau. Wannan shine wato itiqan. Inna Allah yufiqun yuhibbu rifqa. Allah mai tausasawa ne, yana son jama'a zama masu tausasawa a cikin lamarinsu. Ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan. A cikin babu mu'amala akwai yafiya. Wanda yake yafiya, Allah yana son masu yafiya. An baka yafiya mutane, za ku ta faɗa da su. Akwai tawadu, kankan da kai. Wani in yayi kuɗi da yawa, sai ka ga ya zama mai girman kai. Wani in yayi ilimi da yawa, sai ilimin ya nuna masa kai fa ba kamar kowa ba ne. To kuma abin da yake halaka malami, ya halaka mai mulki, ya halaka mai kuɗi, irin girman kai. At-tawadu wal ikhlas. Ba abin da ke ɗaukaka ka a wajen Allah irin ikhlas, ba abin da ke ɗaukaka ka a gurin jama'a irin tawadu, kankan da kai. Kakka fitar da kanka daga cikin jama'a, kakka ɗauka kafi su don wata baiwa da Allah ya maka. Man tawada'a ma tawada'a ahadun lillah illa rafahu Allah. Babu wanda zai kwantar da kai, ya kankan da kai, ya zama kamar kowa, yana mutunta kowa, yana darajta kowa, yana karɓar kowa, yana mu'amala da kowa, yana sakin fuska da kowa, yana zama da kowa lafiya, sai ya yi daraja a wajen Allah. Amma wani gani yake kamar darajarsa shine ya daina magana da mutane. Wani ma ka gaishe shi ka ɓata masa rai, salamu alaikum, yawa, na kwana, yana ganin ya amsa ma ya darajta ka. Shi yana ga wai wannan ne zai bashi ɗaukaka. To zubabbe ne kai a wurin Allah, ka zube. Man la yarham la yurham, arrahimun yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wannan rahama hakkan dabbobi ta je. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wani mutum ya ɗora ma raƙumi kaya da yawa, sai ce, waye mai raƙumin nan? Zo ka sauke. Wannan zalunci ne a ɗora masa abin da ba zai iya ɗauka ba. A Umar dan Abdul Aziz ya samu labari ana ɗora ma raƙuma lodi, ana yin overload a Misra. Sai ya aika wasiƙa wa gwamnan, sai ya ce, ya kai wannan gwamna, ina umartanka kada a sake ɗora ma raƙumi riɗili fiye da riɗili 600. Wani ma'auni ne. Wato har awaki da dabbobi sai da aka shigar da su cikin mu'amala. Mage ta jama wata mata dalilin shiga wuta, kare ya jama wata ta shiga aljanna. Karuwa ce cikin karuwan Banu Isra'ila, amma ta tausaya ma kare, ta bashi ruwa, fa gafara Allahu laha fa shakara laha. Wata mata ta ɗaura mage, ta hana ta abinci, kuma ta ƙi ta kwance ta, har yunwa ta kashe ta, Allah ya kai ta wuta saboda rashin tausayi. Yana cikin babin mu'amala akwai tausaya wa jama'a. In Allah baka mulki, kai adalci. In ya baka ilimi, ka karantar. In ya baka kuɗi, kai kyauta, kai sadaka. In ka iya sana'a, ka koya wa kowa, ka yaɗa ta, kowa ya iya. Ka mutu ana kuka, baka nan ana kuka.
In ka zo ai farin ciki da zuwanka, in ka tafi ai baƙin ciki da tafiyarka. Amma kakka wayi gari a ko ina kake jama'a suna farin ciki da tafiyarka kuma suna baƙin ciki da samuwarka. Da an ce wannan kujera tasa ta shugaban kaza ta ya sauka, alhamdulillah. Ko kuɗin nan nasa sun ƙare, a ce alhamdulillah. Ko baya nan, a ce masha Allah, mun ji daɗi. Suka ce, "Baba, da baka nan mun ji daɗi." Yace, "Da na dawo fa?" Suka ce, "Sai muka ƙara jin daɗi." Yace, "Yawwa." Laisa minna, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin babin girma da karanta, masu girma layinsu daban, ƙanana layinsu daban. A nan girma ba na shekaru kaɗai ba, kuma karanta ba na shekaru kaɗai ba. A'a, girma a Najeriya biyar ne, ƙanƙanta a Najeriya ma biyar ce. Bari ku ji masu girman: manyan malamai, manyan sarakuna, manyan attajirai, manyan 'yan boko, manyan 'yan siyasa. Ba su ne manyan ba? Ƙananan fa? Yara, talakawa, masu larura da buƙata ta musamman, tsofaffi da retired officers wanda suka yi ritaya. Abin tausayi ne, mutum ya shekara 30 yana ba da gudunmawa a cikin al'umma, ko ya shekara 60 a rayuwarsa, ya zama abin tausayi. Bai kamata a bar shi bai da gidan kwana, bai da kyakkyawan albashi, ba a kulawa da shi ba. Domin duk wanda ya duba ya ga duk wanda ya ba da gudunmawa, ai rashin kyautata ma masu retired shi ya jawo ake sata a cikin gwamnati. Kowa zai duba ya ga wani ya riƙe ofishin nan, ga shi can ƙarshen rayuwarsa ya zo yana bin layi, yana zanga-zanga da kwali, an riƙe masa fansho na shekara 4 ko 5, sai ga nan jefa mako masa duk hayaniyar nan ya gama ta can zai koma. Sai ga kai, har mutum ya fita da fitarsa. In ka fita da fitarka kuma sai ka shiga da shigarka a lahira ba. Yawwa. To shi yasa man lam yarham kenan a cikin babin man lam yarham kabirana. In kai malami ne, me ya kamata ka yi? Ilmantarwa, wa'azi, faɗakarwa, jan hankali, wayar da kan al'umma, nuna mutane abin da za su yi mai kyau su amfana, abin da zai cuce su su bari. To kai ka zama malami mai tausayin na ƙasa kenan. In kai ɗan kasuwa ne, to ya zama kadararka da kayanka da kasuwancinka akwai sauƙi, akwai tausayawa, akwai taso na ƙasa. Kada a ce wane shi cikakken ɗan kasuwa ne amma bai taɓa gina wani ba, ba wanda ya taɓa yayewa a rayuwarsa. Kai baka taɓa yaye kowa ba, sai dai ka karya wani. Wani yake cewa aka ce a kowace kasuwa a wasu ƙasashe auna ake duk shekara mutum nawa aka yaye wanda su ma suka zama manyan attajirai. Suna da wannan awan. Sai a ce a shekara 10, kamar yanzu a ɗauki kasuwar Kwari ko kasuwar Singa, sai a ce duk shekara 10 su kawo rahoto mutum nawa ne aka yaye wanda su ma sun zama manyan attajirai. Ba iya waɗanda ake ta jin sunansu ake ta jin sunansu, a'a, su waɗanda ake jin sunansu mutum nawa suka yaye su kuma irinsu. Sannan makaranta ce, mutum nawa ta yaye? In ɗalibi ne, in malami ne, makarantarka mutum nawa ta yaye? Ai abin farin ciki ne ɗalibinka ya zo ya fi ka, abin farin ciki ne ɗanka ya zo ya wuce ka. Amma duk wanda kaga baya son wani ya taso, ka taso ya buge ka, ka taso ya hambare ka, ka taso ya tura ƙafarka, to akwai matsala. Ba inda za mu sai muna ɗagawa na ƙasa ƙafa suna zuwa suna yin sama. A cikin babin shekaru, masu shekaru mu girmama saboda shekarunsu, masu ilimi, masu sarauta, masu mulki, masu faɗa aji, kowa a bashi girmansa, su kuma su tausaya wa na ƙasa, a ba da koyar da sana'a, a koyar da aikin yi, a koyar da ilimi, a faɗakar da mutane, a wayar musu da kai, a ilimantar da su, a lurantar da su, a ɗora su akan abin da zai amfane su duniya da lahira. Wannan dai yana cikin babin tausayi da girmama na saya, tausayawa na ƙasa. Sabon da na rubuto dama na san ba za a bani cikakken lokacin gabatar da su baki ɗaya ba, saboda haka mun yi taɓa kalashi. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda na yi kuskure ko aka samu tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana.
Akwai lokaci kuma na karɓar gyara idan akwai wanda ya ji wata kalma ko wani abu, kad sai na tafi a ce kaga da na shina, da na ce kaza. To duk abin da ka ji kana da ƙarin bayani, akwai wannan damar. Abin da za ka yi gyara ko ka yi tambaya ko ka ba da shawara, duk a cikin wannan babun ta mu'amala, ƙofa a buɗe take. Muna fata Allah ba mu sa, Allah ya sa mu dace, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sa mu shiga Ramadana da albarka da alkhairi. Wassalamu alaikum.